Kake da ka ce masa me? Kafiri, babu bambanci. To amma inda gizon yake saƙarsa, menene san annabi? Wato wata hikimar Allah, shi addinin musulunci shamili ne, kamili. Komai yana da kayansa, ba a zuwan masa da shi. Tunda Allah subhanahu wata'ala ya ce al-yawma akmaltu lakum.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Allah ya ce al-yawma, a wunin yau, akmaltu lakum dinakum, na cika muku addininku. Ma'ana addinin musulunci ya cika. Wani ba Yahude, kamar yadda al-Imam al-Bukhari ya rawaito, ya zo ya samu Sayyidina Umar, ya ce da akwai wata aya da ta sauka a gare ku ku musulmai, da mu Yahudawa ta sauka a gare mu, da mun riki wannan ranar da wannan ayar ta sauka ta zama ranar biki a wajenmu. Ma'ana 'yan addinin ina biki ko? To sai Sayyidina Umar ya ce da wannan ba Yahudan, ni fa na san ranar da ta sauka da inda ta sauka da wajen da ta sauka da halin da annabi yake ma a lokacin da ayar ta sauka gare shi. Da haka Sayyidina Umar ya ce wannan ayar ta sauka ne ranar Juma'a da yamma bayan la'asar a filin Arfa, annabi yana tsayuwar Arfa. Da haka da Allah ya ce al-yawma, yana nufin ranar Juma'ar da annabi yayi tsayuwar Arfa ta Hajjatul Wada. To wannan rana Allah ya ce akmaltu lakum dinakum, na cika muku addininku. Malamai suka ce duk abin da aka ce ya cika, ma'anar shine in ka ƙara ba zai shiga ba, kuma in ka rage ya zama ba cikakke ba. Domin in ka ƙara ya shiga to bai cika ba kenan. To wannan yake nuna duk wani abu da musulunci yake da buƙata, duk wani abu da musulmi zai yi da sunan addini, a wannan rana an rufe ƙofa. Shi yasa Imamu Malik dan Anas, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa ma lam yakun zakal yawmi yawmi dinan la yakunu al-yawma dina. Duk abin da bai kasance a wannan ranar a matsayin addini ba, to a yau ba zai zama addini ba. Duk musulmi ya sani. Wani daga cikin Yahudawa ya tambayi ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce da shi, ku sahabbai kun ce annabinku ya koya muku komai, addininku ya tanadan muku komai. Ya ce ƙwarai kuwa. Sai ce hattal kara'a, har zama a banɗaki? Ya ce wallahi har zaman banɗaki addininmu ya koya mana. Shi yasa masu hikima suke cewa ko a bayan gida in ka gani za ka iya gane Ahlus sunna da ɗan bid'a a kashi kaɗai. To dan Allah, addinin da har zaman masai sai da ya koya maka, wanda kai ka san zaman masai yana daga cikin abubuwa makaskanta a wajen ɗan adam. Domin ɗan adam in dai kaga ya shiga masai ko ban ɗaki ko makewayi, buƙata ce ta kai shi, kuma Allah Allah yake ya gama wannan buƙata yayi ne ya fito. To addinin da har zaman masai bai barka ka yi gaban kanka ba, kafar da zaka shiga, kafar da zaka fita, zikirin da zaka yi yayin shiga, zikirin da zaka yi yayin fitowa, amma sai ya manta bai koya maka mafi girman ibada ba, wacce ita ce ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba zai taɓa yiwa ba wannan a hankalta, ballantana a ilmance. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya riga ya gama gaya mana yadda za a so annabi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa ya gama gaya mana soyayyarsa. Malaman musulunci ba su yi ƙasa a gwiwa ba wajen fayyace mana ya ake son annabi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko da farko Alƙur'ani ya cika mana ambato na cewa ai wa annabi biyayya a cikin ayoyi masu tarin yawa, wanda ba mu da lokaci, ba sai na sa alarama yana ta jawo mana ba. Amma duk wata aya da ta ce ku bi annabi, malamai suka ce fassara mana soyayyarsa take yi, domin ita biyayyar ita ce me soyayya. Ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum.
Ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa rasulahu wa la tawallaw anhu wa antum tasma'un wa in tuti'uhu tahtadu man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Ayoyi suka tafi da wannan salon na abi abi abi. Ta wani ɓangaren kuma sai Allah ya canja salo, kar a saba masa, kar a saba masa, kar a saba masa. Ma'ana dan ai maka abin dalla dalla, Hausa Hausa ba gwari gwari ba. Domin in ba haka ba, ka'ida ce a wajen malaman usulul fiqh suka ce al'amru bi shay'i nahyun an diddihi. In an ce kayi abu, to ai ko ba a ce ka bar kishiyarsa ba sai ka bari. To amma dan Allah ya fito da abin fili, bayan ya ce mu ba annabi, kuma sai ya dawo yana cewa kar ku saba masa. Falyahzaril ladina yukhalifuna an amrihi wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda. Kaga can an ce abu, nan kuma an ce a kiyaye saba masa. To duk wannan ba komai ba ne dan a nuna muku menene san annabi. Biyayyar ita ce soyayya. Shi yasa malamai suka ce dan Allah ya isar da wannan saƙon ne, ayoyin da suka yi magana akan biyayya sun ɗari ayoyin da suka yi magana akan soyayya ƙarara. Balma in za ka yi gwari-gwari za ka iya cewa ƙur'ani kai tsaye bai ce ku so ba, sai ya ce ku bi, domin bin shi ne san. Sai dai Allah subhanahu wata'ala ya san ɗan adam yana son wasu abubuwa, to sai an bato waɗannan abubuwa guda takwas ya ce to in su kuka fi so sama da Allah, sama da annabi, to ku shiga taitayin ku. Kul in kana aba'ukum har izuwa ƙarshe. To da ya ƴan uwa, san annabi rukuni ne daga cikin rukunan musulunci, shine na farko, domin kalmar shahada ba ta yiwa sai da shi. Masu hikima sukan ce ita kalmar shahada kamar almakashi ne, duk almakashi yana da me baki biyu. To baki na farkon shine shahadatu an la ilaha illallah, na biyu wa anna muhammadar rasulullah. Shahadatu an la ilaha illallah tana nuna kadaita Allah da ibada cikin dukkanin abin da yake nasa, fi rububiyyatihi wa fi uluhiyyatihi wa fi asma'ihi wa sifatihi. Amma shahadatu anna muhammadar rasulullah shi kuma yana nufin tauhidul ittiba, yadda zaka kadaita Allah a cikin bauta ba za a sa masa kishiya ba, to haka za a kadaita manzon Allah a cikin biyayya ba za a sa masa kishiya ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisansa ya fayyace mana yadda ƙaunarsa da soyayyarsa take. A hadisin Bukhari annabi ya ce kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba. Duk al'ummata za su shiga aljanna sai wanda ya ƙi. Sahabbai suka ce wa man ya aba ya rasulullah, waye ko zai ki shiga aljanna ya ma'aikin Allah? Bahaushe ya ce aljanna mai masoya da yawa. Sai manzo Allah ya kawo ka'ida da sharaɗi ya fayyace ya ce man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba. Anan a madadin annabi ya ce man ahabbani dakhala aljanna wa man abghadani dakhala an-nar ko faqad aba, sai ce man ata'ani, dan ya nuna maka biyayyarsa ita ce soyayyarsa. To sannan ka duba dukkanin adab na Larabawa yadda suke fayyace me ma'anar soyayya take nufi. Soyayya ita ce biyayya, biyayya ita ce soyayya. Ba yadda za a yi ka ce kana so kuma kana sabawa kuma wannan soyayya ta zama ta gaskiya. Shi yasa wani ya ce ta'asil ilaha wa anta tuzhiru hubbahu hadha li amri fil qiyas shani'u. Law kana hubbuka sadiqan la ata'atahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Kana saba wa Allah kuma ka ce kana son sa, wannan a hankali ma ba za a yadda da wannan ba. Inda a ce son ka da gaske ne to za ka yi ɗa'a, domin shi masoyi ne ɗa'a ne ga wanda yake so. Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti da ya zo fayyace wannan ma'anar a cikin littafin tafsirin sa na Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'ani bil Qur'an, ya kawo wani baiti mai banƙaye na yadda Larabawa har a lokacin jahiliya abin da suke ɗauka soyayya ita ce biyayya. Sai kawo wanda hikimar zance ya ce qalat wa qad sa'alat an hali ashiqiha lillahi sifhu wa la tanqus wa la tazidi law kana rahal al-maut min zama'in fa qulti qib an wurudil ma'i lam yarid. Wai wata ce tana da masoyi, kullun ya zo ya ta cewa ina son ki, in ban ganki ba wallahi zazzaɓi nake, ya marurun zuciyata ya kaza. To sai take so ta tabbatar da wannan maganar da masoyinta yake gaya mata wai gaske ne ko kuwa roman baka ne. Sai ta je ta samu wani abokinsa ta ce ka gaya min tsakaninka da Allah, Kai ne mafi kusanci ga wani, yana cewa shi masoyina ne na gaske, shin da gasken haka ne? To shine sai ba ta amsa cikin baitin waƙa, ya ce qalat, ta ce, wa qad sa'alat an hali ashiqiha, tana mai tambaya game da a gaya mata sirrin masoyinta, da gaske soyayyar ta gaskiya ce ko ta ƙarya. Tace lillahi na gama ka da Allah, sifhu, sifanta min yadda soyayyarsa take gare ni, la tanqus wa la tazidi, kar ka dada kar ka rage. Faqala, sai ce da ita, law kana rahanal maut min zama'in, da a ce mutuwa za ta kusa ɗaukar ransa saboda tsananin ƙishirwa, amma ya zama makwarwar ruwa ɗaya ce kaɗai in ya sha za ta ƙwaci rayuwarsa. Faƙulki, sai ki ce da shi, ƙif an wurudil ma'i, kar ka sha ruwan nan. Ya ce wallahi lam yarid, ba zai sha ba. Ma'ana soyayyar ta gaskiya kenan. To wannan ita ce soyayyar da sahabbai suka yi wa annabi, suke cewa fadainahu bil arwahi law kana yubtada wa kullum bihi ba'd ad-dalal qad ihtada. Mun fanshi manzon Allah da rawukan mu, wallahi da in mun ba da ranmu Allah zai bashi, mun yadda mu tafi mu bashi. Shine wanda sahabbansa suke cewa bi abi anta wa ummi ya rasulullah, na ba da babana da babata dan kai ya ma'aikin Allah. Sayyidina Umar ya ce da manzon Allah, wallahi na fi son ka sama da yadda nake son ‘'ya'yan da na haifa da iyayena. Sai manzo Allah ya ce har yanzu da saura. Sai ce to na fi son ka sama da yadda nake son ‘'ya'yan da na haifa da iyayena har da kaina. Sai annabi ya ce al'ana ya Umar, yanzu ne ka cika masoyi ya Umar. La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. To idan za mu zo mu ɗauki wannan ƙa'ida mu ɗora ta tsakanin mu da wancananka, tsakaninka da Allah waye masoyin Allah? Ahlus sunna ɗan izala kullum idan suka zauna a majalisansu daga ƙala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, samitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, haddathana rasulullahi sallallahu alaihi, aikin take nan. Shi yasa Imamu Ahmad ya ce ahlul hadisi humu ahlun nabi wa in lam yashabu nafsahu anfasuhum sahibu. Masu karatun hadisi da yaɗa sunnar ma'aiki su ne tsantsar masoyan annabi, su ne sahabban annabi. Ko da ba su abokantaka da shi ba rai da rai, to sun yi abokantaka da shi ta numfashi. Ba abin da ake yaɗawa sai sunnarsa, sai saƙonsa, sai koyar da halayensa, sai yin koyi da shi. Amma wancanan kafa, to wannan shine soyayya ta gaskiya. Ba ka ya ɗan uwa masu albarka, mu sani mu ne haƙiƙanin masoya, ba wai dan muna gori ba, sai dai dan gode wa Allah bisa ga ni'imar da ya mana, kuma tare da kiran waɗansu su ma su zo su ɗasa, domin mu muke da abin faɗa ne, abin faɗa baya faɗa sai dai a kasuwa. Allah maɗaukakin sarki ka raya mu akan sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka kashe mu akan sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka tashe mu ƙarƙashin tutar la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Wa man yuti Allah war rasula.
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا.
Allah madaukakin sarki ya raya mu akan sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Lawan Shu'aibu